Na executive governor a Lokoja, sannan suka ɗauko kabarin. Kasan mutane hanyar WhatsApp ɗin misali, sai suka ce, "He was once here, now he is here." Once, a da yana nan ofishin, yanzu kuma ga inda yake. Ga ofishin, ga kabarin. Ba sai an ja maka aya ba, ya ishe ka karatu ga mai hankali, kuma ba za ka ce ƙarya ba ne. Araftun? Saboda Allah ta'ala ce duk inda kuke mutuwa za ta riske ku fa. Haka ne kuwa? Walau kuntum fi burujin mushayyada, ko da kuna kan benaye, shine buruj, burji. Kana da irin su Burj Khalifa a Dubai, burj, burj, burj. Ai suna suka sa mansion, gida na isa, suna ce da shi burj. Kana da ƙasashen da suke da ginin da in ka ɗaga kafin ka gani sai wula kusan ta faɗi, kaga hawa 120. Twin Towers na America hawa nawa ne? To Allah ce ko da kuna cikin irin waɗannan gidaje can ƙololuwa, kuna ganin ba mai ganin ku, mutuwa za ta je. Ita ba ta buƙatar permission, ba ta buƙatar visa, ga ta ta zo. Allah ce walau kuntum fi burujin mush, walau tufidu al-mubalagha fi al-ibtiad fi itqan al-binya, ko da kuna cikin buruj, wato ainihin gine-gine na isa, in ka so ka ce fada-fada na isa, mushayyada, waɗanda aka ƙera aka kyautata gininsu daga attashid, mutuwa sai ta riske ku. Allahu akbar. Sannan kuma sai Allah ta'ala ya ce me? Wa in tusibhum hasanatun yaqulu hadhihi min indillah. Allah ce kafiran nan na Makka, in wani abu ya same su mai kyau, suka ci riba a kasuwanci, kaga hasana ce, suka samu haihuwa, hasana ce, sai su ce a wannan daga Allah ne. Wa in tusibhum sayi'atun yaqulu hadhihi min indik. In suka gamu da talaulautuwa kuwa, wato bala'i ko annoba ko tajarifi ko mayata, sai ce Muhammadu ne janyo mana haka, saboda yana zagin gumakanmu, da haka suka yi fishi suka azabtar da mu. Kenan canfi ba dan yau ba ne. Arabtum? Sai Allah ya ce me? Qul kullun min indillah. Gaya musu da mai kyau din da mara kyau, min indillah, duk daga Allah ne. Fama li ha'ula'il qaumi la yakaduna, me ya samu waɗannan mutane? La yakaduna yafqahuna haditha, ba sa fahimtar mazanci. Na ce ya hada da aya ta gaba domin suna da alaka ne, sai mu fassara su. Sai Allah ce ma asabaka min hasanatin fa min Allah. Duk abu mai kyau in ya same ka to daga Allah ne. Amma wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsika, mummuna kai ka janyo. Wa arsalnaka lin-nasi rasula, mun aika da kai. Mun aika ka. Karka ce mun aiko ka, Hausa ba ta yi ba. A Hausa orthography sai dai ka ce mun aika ka ko mun aika da kai, ko ka ce mun aike ka, ba mun aiko ka ba. Masu faɗa suna kuskure a Hausa. Mun aike ka zuwa ga mutane rasulan, a matsayin manzo, wa kafa billahi shahida, kuma Allah ya shaida ne akan haka. To in ka kalli ayar da kyau da ayar da ta wuce da wannan, sai ka ga kamar akwai cin karo ko? Ina littafin Allah? Dalili, aya ta farko Allah yana cewa da mai kyau da mara kyau duk daga waye? Amma aya ta gaba sai ce a'a, mai kyau daga Allah ne, mai kyau daga kanka ne. Mummuna, afwan, kai ka janyo. Amma aya ta ce duk daga Allah ne. To nan ake samun sarƙaƙiya, ya za ka warware su? Sai ma abota ilimi, Allah ya ƙara musu albarka, ya ji kansu wanda suka cikin su, Allah ka samu koyi da su. Sai suke cewa abin da ake nufi da suka ce in mai kyau ya same su su ce daga Allah ne, mummuna daga gare ka ne. Allah ya ce a'a, mai kyau daga Allah ne, mara kyau ka janyo. Eh, da mai kyau da mara kyau duk daga Allah ne ta fuskar halitta. Abin da ake nufi kenan ta fuskar halitta.
Yanzu ka ɗauki misali, da zakara da maciji, wanne za ka sa a ɗaki ku kwana tare? Na'am? Shi maciji mai laifin shi? To amma duk waye yi su? To shine ma'anan duk daga Allah ne. A by default, ta hanyar halitta. Giya ba haramun bace? Waye halicci kayan haɗa giya ɗin? Shayi ba daga Allah ba ne? Wanne ne za mu sha shayi? Wancan haramun ne. Amma duk waye mahaliccin? Amma ya baka hankali, eh, na yi wannan don ka san hikimata ne. Wannan na halatta, wannan na haramta. To da Allah ya ce duk daga Allah ne, eh, ta fuskar wannan suna kiransa alqada'ul kauni ko alqada'ul qadari. Ba ku gane ba ko? Wani mutum ɗan uwansa ya sata, sai ce da Sayyidina Umar, ya sarkin musulmi, Allah ne ya kaddara mai sata. Ka ƙyale shi. Ya ce eh, Allah ya kaddara ya sata, kuma Allah ya kaddara sai mun yanke hannun shi. Kun gane? Saboda haka da mai kyau da mara kyau daga Allah ne. Sai Allah ya ce me yasa ba su da tunani ne? Amma a nan gaba sai Allah ya ce mai kyau daga gare ka ne. To wannan suna kiransa alqada'u shar'i, hukunci na shari'a. Wancan misali da na baku, da ka sa zakara a ɗaki, zakara zai sare ka ne? Ba kai ne ma za ka sare wuyan shi ka yanka ka ci ba? To kaga hasana kenan. Da ka je ka ɗauko, ko in ce ya je ɗauko kumurci saboda sakarci, kumurcin ya ta'addanci, da Allah laifin waye? To shine famin nafsika kenan. Wancan ta fuskar halitta da mai kyau da mara kyau duk daga Allah ne, amma ta fuskar shari'a gashi. Saboda wanda misali yayi sata, eh, Allah ne ya hukunta, mun ji Allah ne ya hukunta, kuma Allah ya ce a yanke hannu. Ban gane ko kun gane ba. To akwai misalai da yawa a nan. Shi yasa misali likita in ya ce da kai maganin nan ka sha so biyu a rana, ƙwarewa ce, kar ka sha sama da haka. Mutum ne fa Allah ya bashi ilimi, yana iya kuskure, amma ka yadda ka bi dokar saboda kana kiwon lafiyarka, amma ka tsare. Kuma shari'a inda za ka sha maganin ka hambuɗa sau 10 ka mutu, to za a hukunta ka kashe kanka. Za ce ai ga abin da likita ya ce, me yasa ya kawace? Tunda kai ba filinka ba ne alal misali. To idan dan adam kenan ya ce ga doka ka bi, to Ubangiji mahalicci fa. Kaga komai a rayuwa na da ka'ida. Yanzu idan ka su kwano mota ka zo gangara, ga mutane a gabanka, me za ka taka, totur ko birki? Sai ka ce ba komai, Allah mai taimako ne, sai ka kunzuma wuta ka taka totur. Me ka yi? Kashe kai. Hukuncin waye? Laifinka ne. Ka'idar a nan ka taka burki. Ga misalai da yawa. Saboda wannan shine wannan ma'anar ayar, ka gaya musu ma asabaka min hasanatin fa min Allah. In ka ga mai kyau daga Allah ne. Ba muna azumi ba yanzu? Ai mai kyau ne. Ba za mu samu lada ba? Allah zai ba mu, ya ma ba mu insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Kaga hasana kenan. Sai wani ya ƙi, zai gamu da wato sayyi'a, fa min nafsika. Dan ƙi kai, ya baka lafiya, kaga wata din kuma an sanar, kuma kaga mumine suna yi, sai ka zaɓi ka zama daban da su, kuma kana ƙarir kai ta cikin su kake misali. Araftun? Suna son ku gane bambanci tsakanin alqada'ul kauni da alqada'ul shar'i. Akwai hukunci na yanayin halitta, akwai hukunci na shari'a. Saboda haka Allah ya ce mun aike ka ga mutane. Nan sai Allah ce wa arsalnaka, ya ce lil arab, ya ce li ahli Makka, linnasi jami'a, ga dukkanin mutane. To wannan shi ke nuna maka abin da muke kira alamiyatul risala ta'addudiyyan. Saƙon manzon Allah yana da gamewa ta fuska biyu. Akwai alamiyya geografiyya ta'addudiyya, akwai alamiyya ta'abbudiyya diniya. Abinda muke faɗa da turanci wato the universality of Islam geographically, universality devotionally. Geographically, manzon Allah bai taƙaita ga geography ɗin Makka ba kawai, duk duniya shi manzo ne. Kun gane? Shine Geographical nature na wannan universality ɗin kenan, gamewar. Sannan kuma wannan saƙon yana da abin da muke kira devotional universality, wato gamewa ta yanda ibada a Musulunci komai ibada ne. Akwai universality a ibada. Mu a Musulunci, cinka ibada ne, kwanciya ibada ne, sa zobe ga inda manzon Allah ke sa zoben shi a yatsan ƙarshe, don kusan da wannan. Amma ya halatta ka sa anan, amma in sunna za ka bi cikakkiya, ga inda yake sa zobe alaihi salatu wassalam. Ka san komai sunna ne. Cin asuwaki, kwanciya ɓangaren dama, shiga ban ɗaki da kafar nawa ne? Kafar hagu, ka fito da kafar, yani komai naka. An gane? Neman aure, kusantar iyali, komai an ba wa kulla shay'in fassalnahu menene? Tafsila. To wannan shi muke nufi da gamewar Musulunci ta fuskar ɗaiɗaikun mutane da gamewar Musulunci ta fuskar ibada, komai ibada ne. Saɓanin Bature da ke cewa Allah daban, addini daban. We render unto Caesar what is Caesar's and unto God what is God. Wannan ƙauyanci ne, kidahumanci ne. Allah daban, mu a Musulunci alhamdulillah shiga ban ɗaki ma ibada ne, siyasa ibada. Shi yasa duk ɗan siyasan da ke cewa mu karo kawo mana addini cikin siyasa, muka ce ku ji tsoron Allah. Wallahi sai mutum ya ridda in kai wannan magana, sai ka yi ridda. Ba abin da ba Musulunci ciki. Sannan irin waɗannan 'yan siyasan suke ci da Musuluncin, sai su liƙa hoto na kamfen har da rawani wani lokaci na munafinci don a san musulmi ne. Kenan ashe kun sa riga Musulunci da zaɓe ku kenan misali. Ba haka ba ne? Inda ɗayansu zai shiga irin na waɗancananka, kun gane? Ka yi shiga irin waɗancananka ka zo Kano, wani tsoho zai ce wannan ai kafiri ne. Ka yi shiga irin na can ka je Sokoto ka liƙa posta, sai ce a wanga walla kahirina, ba ni zaɓa nai kahirina. To amma sai kai shiga irin namu dan a san kai musulmi ne. Ashe kuna ci da Musulunci, wasu ku sannan ku ce ba addini a Musulunci, ba siyasa a Musulunci. Muna faɗin wannan don mu san kuskure ne, mu kiyaye lafazin da za mu faɗa. Su abokanan zama mu sun taɓa nuna maka ba addini a siyasar su? Sun taɓa? Cocinsu a fili suke yi, ba sa shayi. Fastocinsu su shiga su yi magana, su yi kamfen, su zagi musulmi ƙarara, ba mai cewa ƙala. Ba ka jin munafinci sai musulmi. Karmi kullo dole ya hankali. Wani irin hankali? Ai hankalin shine a faɗi gaskiyar magana ta ƙare. Kai ne baka fahimci haka ba saboda idan ka ya rufe kana son kai mulki. To mu kiyaye, addini shine jigon rayuwarka. Allah ka sa mu kiyaye shi yadda Allah ta'ala yake so. Wa kafa billahi shahida. Allah shine maishi akan shaida cewa manzon Allah lallai manzo ne na dukkan duniya. Shin kuna tsammani saƙon manzon Allah ya taƙaitu kan mutane ne kawai? Hadda aljannu, hadda aljannu. Kun gane ko? Hadda aljannu. Domin aljannu da suka ji ana karatun Quran suka ce an sito. Aya ta gaba.
من يطع الرسول فقد أطاع الله ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا.
Man yuti'ir rasula, ina ɗaliban nahwu? Man yuti'ir rasul, asali man yuti' al'ain majzuma, na'am, bisukun. طيب أين سكون? Sai ka zo ka ce man yuti'i, kuma sai ka cire ɗauri ka sa kasara. Saboda me? Saboda man fi'il shart, ko kuma ka ce harfin shart. Yuti' fi'il shart, faqad ata Allah jawab shart. To amma me yasa ba a bar ɗauri akan an baki ba? Saboda khishiyata iltiqa'i sakinain فحركت العين المضمومة المجزومة المسكونة بالكسرة مخافة التقاء الساكنين. Wannan abu ne gwari-gwari, yana cikin Musallamat nahwu a mataki na ƙasa ƙasa, ba ma sai ka je nesa ba. Sai kenan man yuti'ir rasul, duk wanda yayi wa manzon Allah da'a sallallahu alaihi wasallam, to ku sani faqad ata Allah, ya bi Allah. Annabi ne kadai Allah ya bashi wannan lasisi, shi kadai ne ya ce in ka bi shi ka bi ni. To ya wani zai zo kuma ya ce da kai shine wani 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 wani, ya saukar da kai daga turban annabi ka bi shi, bayan shi ba shi da wannan garantin a Ƙur'ani? Ka san halaka ne. Anan ne bi da ake cin kasuwa ta agun waɗanda wato aka mun sake dabarwa. Allah ka tsare mu. Allah ya ce man yuti'ir rasul, bai ce man yuti'i shaykha ko waliyya ko sahabiyya ko malaka, la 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 la, man yuti'ir rasul, period. Duk wanda ya bi manzo na, faqad tabbas ata Allah, ya bi Allah. Wa man tawalla, wanda kuma ya juya baya ya ƙi, to ai Allah ce fama arsalnaka alaihim hafiza, dama ba mu aiko ka mai gadi a kansu ba. In anta illa menene? Nadhir. Ko ba haka ba? Lasta alaihim bi musaitir illa man tawalla wa kafar. Ka yadda sako kawai. Shi yasa Imam al-Bukhari da Muslim suka fidda hadisi, hadithin Abu Hurairah. Manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, ya ce kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Qalu wa man ya aba ya rasulullah? Qala man ata'ani dakhala aljannata wa man asani faqad aba. Bukhari da Muslim. Annabi ce al'umma ta duk za su shiga aljanna sai wanda ya ki. Suka ce wanda ya ki kuma? Manzon Allah wa zai ki? Sai ce to ai wanda ya bi ni dakhala aljanna, wanda ya samu ga sunnata ya ƙi kenan, ya ƙi kenan, ya saba min. To kaga ta yi daidai da wannan aya, wa man tawalla, wanda ya kau da kai gabarin biyar manzon Allah, to ya manzon Allah fama arsalnaka alayhim, ba mu aiko ka mai gadi ba, kai kayi naka kenan. Ko kai ne a fagen da'awa, me yake wuyanka? Ka yadda sako, baka da ikon tilasta ma wani. Shi yasa rashin fahimtar irin wannan karantarwar sai ka ga samari wasu faɗa cikin haɗari. In suka ɗauki misali, idan ka je, zan ba da misali, a ce jami'an tsaro ne sun zo da igwa da bindigogi da masu gadi suna cashe wasu, ga mata ga giya a wurin. Kai kuma ka zo ka san annabi ya ce wanda ya ga munkari ya canza shi, kuma ga suna munkari amma ga bindigogi, ya za ka yi? Sai ka wasu da duka, ka ce a'udhu billah, subhanallah, ka dake su. Wani ce haka zan yi, in an kashe ni na samu shahada. Muka ce ba shahadar kuda kenan wallahi, san ba shahada ba ne, saboda ka kauce ma method na Annabi Muhammad. Ya ce wanda ya ga munkari ya canza, in ba shi da iko to kai baka da iko a nan. To sai ka ga wasu samari ba su fahimtar nasoshin, sai a yi cakuɗe. Amma inda za ka zo jikin masallaci ka ga an leƙa hoton giya, a billah, ai ba sai ka tambayi liman ba, cire shi nan, kana da iko. Kuna ganewa kuwa? Saboda ka ya'ani ƙa'ida kenan, shi canza munkari yana da mataki. Akwai canza munkari da ɓanna, aikin masu mulki ne, baka da iko, shi ne biyarihi kenan. Gwamna zai iya, shugaban ƙasa zai iya, kaza kaza. Kai kana da iko ne? Inda kake da iko a gidanka, to za ka yi biye da ka, don za ka iya tsala ma ɗanka bulala in baya sallah in ya kai shekara 10, duka ba mai fasa ƙashi ba, wannan ai gidanka ne. Na biyu, ba za ka iya canza da hannu ba, eh to ka faɗa da baka. Wannan aikin malamai kenan, su faɗi. Ok, sannan na uku, baka da iko ma faɗan, baka da dama, to ka ƙi a zuci. Waɗannan matakai uku in ka rasa su, annabi ce fadhalika ad'aful, mafi rauni imani kenan. To da zaran mun aje wannan tsari na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, za a samu matsala. Wani zo maka da tunanin shi da ra'ayin shi, kaza kaza, za mu kafa shari'a mu mutu. Yawa ke tsoron mutuwa ne? Abinda ake cewa ka bi salon Annabi Muhammad, kai mutuwa mai azanci mana, kai mutuwa mai dalili. Allah ya ce salon wa ka bi? A Allah, an kashe ni ne saboda kai. Allah ce ƙarya kake. Shine abin tsoron mu. Mu riƙe manhajin annabi. Ku nisanci irin samarin da suke buƙata a jiwili liman yayi wani komaji akan mimbari, Allahu akbar. Wannan ba shi ba ne.
Suna jin bindiga ɗau, duk sai su gudu, ba Allah akbar ɗin. So a kiyaye, ba wani makhluki da ke tsoron ya mutu, amma abin da muke cewa, ka bi tsarin manzon Allah sai ka zauna lafiya. Allah kai mana arzikin kiyaye tsarin shi da dokokinsa. Hal hana alwaqtu? Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.